Assalamu alaikum. Malama Maryam, da fatan mun wuni lafiya ya dare. Na gaya miki ina uzururruka ko? To alhamdulillah. Duba kwanan watan yau yake, yau na san 10 ga watan Janairu ko? To da fatan muna lafiya. Ga su nan dai mun sauke. Eh, na adadin kusan mutum uku ne zuwa huɗu in sha Allahu. Naki miliyan 1 in sha Allah. In kuma kina buƙatar ƙari to dai ga su nan. In ma duka kike so wannan in sha Allah, in a shirye kike da haka in sha Allahu sai muyi magana sai a samu sai a aika miki da su in sha Allahu. Tun jiya na so na yi miki bidiyon ban samu na yi miki bidiyon ba. In sha Allah da fatan muna lafiya, ya gajiya Hajiya Maryam. Eh, ga su nan dai kina gani kuɗi ne masu kyau in sha Allahu. Ga yaron mu nan yana ɗan abun nan ɗinsu. Eh, na sa ya buɗe mun ne ina wannan in sha Allahu. To madalla, da fatan muna lafiya. Wancan kuma can da kike gani in sha Allahu sefa ne da muka yi jaka biyar biyar. Ita ma na wani baiwar Allah ce in sha Allah da take nan Dogon Dutse. Eh, ɗan janye. Eh, to in sha Allahu. Ga dai nan kina gani in sha Allahu. Wallahi uzururruka ne suke min yawa. Suke min yawa gaba ɗaya. Amma ba komai in sha Allahu. In ma duka kike so to in sha Allahu. Kuɗi ne dai masu yawa. In kuma iya miliyan ɗayan kike buƙata to in sha Allah sai a cire miki. In kuma rabi ne ma kike so duk dai ga yana. In ma wanda suka fi waɗannan ne yanzu yanzu sai mu sa a sauke in sha Allah sai abun nan. Eh, duka ne wanda ka je ka ajiye to shi kenan. In dai kana da rabo na san ba za ka wuce wannan bidiyon ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Sharif Umar Mahadi. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Alhamdulillahi, aiki na tasrifi gaskiya ne. Kamar yadda muka saba yi muku jawabi game da aiki na tasrifi gaskiya ne. Yadda wannan ya samu kuɗi, yadda waɗannan bayin Allah suka samu kuɗi, yadda kuke ganin wannan tarin kuɗi da izinin Allah kai ma da kake sauraro na kuma kake kallo na a yanzu za ka iya mallakar fiye da su. Abin da kawai nake buƙata shine ka daure ka yaɗa wannan saƙo namu sannan ka ɗauki number mu ka yi mana magana a WhatsApp. Ka yi magana a namba ta farko ko ta biyu in ma ka ga dama dukansu ka yi magana amma muryar da za ka ji ya kasance murya ta ka ji. To shine ka haɗu da ni Sharif Umar Mahadi. Saboda kar ka je ka ɗauki number wani ka je ka yi magana daga baya ka zo ka gano namba ta ka zo ka ce mun a ni ka yi magana da ni ba zai yi ba. In dai Sharif Umar Mahadi ne namba ta kuma da murya ta ba ta wuce haka. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Har kullum yau ma na zo muku da wani saƙo in sha Allahu dangane da abin da ya shafi aikin tasrifi da akwai wani wanda yake a Yemen. Kowa dai ya san ko kuma in ce ba kowa ba. Yawanci mutanen Saudiyya sun san Yemen. Eh, sun san Yemen, yankin Yemen. Eh, sannan kuma yanki ne wanda akwai Larabawa sosai waɗanda ma wasu basa jin Hausa kwata-kwata. To na samu saƙo, wani ya ce yana buƙatar na yi masa aiki, yana son kuɗi kala uku, yana son sefa, yana son dala sannan yana son riyal ne in sha Allahu. Yana son riyal. To muka shirya da shi muka yi magana kuma Alhamdulillah muka gabatar da ayyuka da yawa da yawa ma bayan ayyukansa. Wannan kaɗan daga cikin wasu ayyuka ne da muka yi bayan aikinsa. Abin da zai ba ku mamaki ko kuma zai ƙara faranta muku rai shine dududu da maganar aikin da yinsa duka ba a fi minti 50 ba zuwa awa ɗaya. To sai kai za ka zo ka yi mun magana, ka zo kuma ka ɗauki namba ta ka je WhatsApp ka yi mun magana ka dame ni da surutu. Yau ka yi magana, jibi ka yi magana, bayan sati ɗaya ka yi magana. Kama manta da ma magana da ni sai ka ga sabon aikina na ɗora sannan ka ƙara bi na ka yi mun magana. Ina aiki a nan? Idan ba ka da kuɗin da za ka sayi turare ka ce ba ka da shi sai mu ce maka to duk lokacin da Allah ya hore ya yassare maka sai ka sayi turare ko ka siya da kanka ko ka zo nan ka ba da kuɗin a siya ko kuma ka tura da kuɗi a siya. Kana iya zuwa mu je a sayi turare a yi maka aiki kuma ka tafi in sha Allah. Sannan kuma kana iya turawa kuma sannan kana iya siya da kanka mu tura ma da hoton turaren ka siya ka nema sannan ka zo da shi ko kuma ka aiko da shi bayan ka siya. Duka wannan ɗaya ne amma batun ka ce na yi maka aiki ba ka da kuɗin turare ba zai yi ba. Domin babu wani aiki a duniya ko a rayuwa kaf ɗinsa da ake yinsa wanda babu kayan aikin yinsa. In ma aka ce abu ba sai ka sayi wani abu ba to ai kana da basira. Kana da basira.
Sannan yawanci duk wasu ayyuka da za a yi dole sai ka ga an sai kayan aikinsu. In gini za ka yi, akwai siminti, akwai bulo, akwai dutse, akwai rodi. Idan wani abu za ka yi na leburanci, in ma dako kake, dole sai ka ci abinci kuma ka wannan sannan ka je ka ɗauki dakonka ko ka yi harka ko ka yi hayar baro da sauransu. To saboda haka don Allah mai buƙatar aiki kaɗai nake so ya riƙa ɗaukar namba ta na mun magana a WhatsApp. Eh, ba don komai ba saboda irin waɗannan abubuwa. Alhamdulillah, ina muku fatan alkhairi da fatan muna lafiya daga naku Sharif Umar Mahadi.